Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia na shirin kammala ƙulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Aleksandar Mitrovic nan gaba kaɗan. Ɗan wasan ya riga ya amince da tayin kwantiragin ƙungiyar, kuma yana jiran amincewa ƙungiyar Fulham na ƙarshe domin tafiyarsa ƙasar Saudi Arabia, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Lamine Yamal mai shekaru 16 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayan ta ɗauke shi, babban burin ƙungiyar ta Manchester City shine ta tura shi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a kakar wasa ta bana, kafin ya dawo ƙungiyar ta City a shekara mai zuwa, in ji Mundo Deportivo. Sai dai tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniyar tsawaita kwantiragin matashin ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sake farfaɗo da sha'awarta akan neman siyan ɗan wasa Ryan Gravenberch a wannan makon, kuma suna tattaunawa da wakilin ɗan wasan. Har ila yau yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke nema, amma har yanzu ba su miƙa tayinsu a hukumance ba ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji Foot Mercato. An tabbatar da cewa ɗan wasa Bernardo Silva ya cimma yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har zuwa Yunin shekarar 2026. Ana sa ran kammala yarjejeniya a ƙarshen mako mai zuwa. Sabon kwantiragin Bernardo Silva tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ana sa ran za a haɗa da kuɗin sakin ɗan wasan akan euro miliyan 50 a lokacin bazarar shekarar 2024 ga duk ƙungiyar da ke son sayan sa. Amma dai an bayyana cewa ɗan wasa Aymeric Laporte yana kan hanyarsa ta zuwa Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia. An ba shi kwantiragen shekaru 3 a ƙungiyar ta Saudi Arabia tare da albashin euro miliyan 13.7 a duk shekara a matsayin albashin, in ji SZ. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tattauna da wakilin mai tsaron raga David Daji game da ɗaukarsa. An bayyana cewa golan ɗan ƙasar Sifaniya ya ba da haske akan komawarsa, kuma cimma sharɗan sirri ba zai zama matsala ba. Bayern Munich za ta kammala ɗaukar David Daji a kyauta idan ba za su iya cimma yarjejeniyar ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, Stefan Ortega, in ji Florian Plettenberg. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla yanzu tana kan tattaunawa domin siyan ɗan wasa Borna Sosa a matsayin sabon ɗan wasan baya na gefen hagu, kamar yadda Marcos Acuna zai iya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ana tattaunawar, ana jiran cimma matakai na gaba akan tattaunawar ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa kwamitin ladabtarwar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ya dakatar da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar Rafinha na tsawon wasanni 2 bayan da dukansu suka samu jan kati a wasan farko na ƙungiyar ta Barcelona wadda ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. A nan kuma an bayyana cewa Richard Arnold ya bayyana cewa shugabannin zartarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a makon farko na watan Agusta ya bayyana cewa suna shirin dawo da ɗan wasa Mason Greenwood cikin ƙungiyar. Kawo yanzu dai Manchester United na kan matakin ƙarshe na yanke shawara akan makomar ɗan wasa Mason Greenwood, in ji jaridar The Athletic FC. A wani labari mai ban mamaki, an baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wata babbar dama ta ɗauko ɗan wasa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gasar Saudi Pro League, in ji jaridar Sport. Ɗan wasan da ake magana a kai shine Anderson Talisca, kamar yadda rahoton ya nuna. Ƙungiyar Al-Nassr ta baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona damar siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil a wannan bazarar. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club America ta gaza cimma yarjejeniyar tayin ɗan wasa Sergio Ramos. Tsohon ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan kwantiraginsa a PSG ya ƙare a wannan bazarar. Club America ya yi tayin ɗaukar ɗan wasa Ramos domin komawa Mexico, amma Ramos ya ƙi amincewa da tayin. A cewar jaridar Record, Ramos na neman a biya shi dala miliyan 8 a duk shekara domin ci gaba da taka leda a wannan kakar. Bayan Club America an danganta su da tsohon kyaftin ɗin na ƙasar Sifaniya, Da yunƙurin komawa gasar MLS. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya sauraron tayin ɗan wasa Alvaro Fernandez. A cewar jaridar Lebo, ɗan wasan bayan wanda ya kasance a matsayin aro a kakar wasan da ta gabata a Preston United suna neman a biya su euro miliyan 7 domin sayar da shi a wannan watan, in ji Releban. Granada, Espanyol, Las Palmas, Eintracht Frankfurt suna sha'awar tsohon ɗan wasan na Real Madrid mai shekaru 20. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin yin duk mai yiwuwa akan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, João Palhinha. Jaridar Daily Mail ta ce Liverpool ta juya kan ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal bayan da ta samu rashin nasarar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo da kuma Romeo Lavia daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da Southampton, inda suka zaɓi shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham tana son a biya ta fam miliyan 60 domin sayar da ɗan wasa Palhinha mai shekaru 28. Baya ga Palhinha, Cheick Doucouré na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da kuma ɗan wasan tsakiyar Nice, Khéphren Thuram, su ma suna kan radar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta shirya yin sabon tayi akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Folarin Balogun a wannan makon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta gaza cin mai yarjejeniya da Arsenal akan ɗan wasan ɗan ƙasar Amurka a makon da ya gabata. Jaridar Daily Mail ta ce AS Monaco za ta sake gwada sa'arta ta ganin cewa Gunners ta karɓi buƙatarta na neman siyan ɗan wasan akan fan miliyan 50. Balogun yana da sauran kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zuwa Yunin shekarar 2025. Wani labari ya bayyana cewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Ibrahim Gusau, ya bayyana cewa a halin yanzu hukumar na tattaunawa da babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Jose Peseiro, wanda kwantiraginsa ya ƙare tun a watan Yuli. Rahotanni sun ce hukumar NAF ta bayar da shawarar rage wa kocin ɗan ƙasar Portugal albashi domin ya ci gaba da aikinsa ƙungiyar ta Super Eagles. Ibrahim Gusau ya bayyana cewa NAF na fatan cimma matsaya kan makomar kocin nan ba da jimawa ba, kamar yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Gusau ya shaida wa jaridar Score. An naɗa Peseiro a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a watan Mayun shekarar 2022.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing.
Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.